Dalilin kawo wannan kunna na'lam wala na'malu ɗin nan shine Imam bin Al-Qayyim yana cewa akwai wani mutum yana da yarinya, sai aka yi wato annoba, an sa annoba, sai aka yi annoba, annoba sai ya barke, sai wannan yarinya Allah ya mata rasuwa a wannan annobar. To shikenan wata rana yana kwance sai mafarki da ita. Kamar yadda ya zo cikin littafin Kitabun Ruh na Ibn Qayyim, ya ce mafarki da mamata gaskiya ne, yakan zama gaskiya a mafi galiban lokaci. To sai yake tambayan ita wannan yarinya a mafarki, ya kika samu lahira? Sai ta bashi da ansa cewa kunna na'lamu wala na'mal, kunna na'lamu wala na'mal, mun sani amma ba ma aiki da shi. To me ya ta faɗa a ƙarƙashin kunna na'lamu wala na'mal? Kuma sanin kowa ne annabi yana faɗi cikin hadisi ingantacce yana cewa wailul liman alima summa me summa la ya'mal. Narko na azaba ta tabbata ga wanda ya sani kuma ya taki yin aiki da abin da aka sanar da shi na ilimi ko na addini. Abin da ta faɗa na farko a wannan mafarki cewa ta yi kunna na'lamu anna tasbihatan wahida aw raka'atan wahida fi sahifati amali ko fi sahifati amalin ko fi sahifati amali, fi damiri ya koma kanta inda tana magana da kanta ne. Fi sahifati amali ahabba ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Yace mun sani cewa tasbihin nan da muke yi ƙwaya ɗaya wanda za mu yi ta don neman yardan Allah, ko raka'a da za mu yi ta ƙwaya ɗaya don neman yardan Allah, ta ce mun sani cewa ya fi mana duniya da abin da ke cikinta, amma ba ma yi. Mun san da wannan. Tun daga hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'atul fajr ta fi duniya da duk abin da ke cikin ta, inji manzo Allah. Amma fa mai hankali ne ke gane, don wani wanda bai da tunani ko tunanin shi yanzu girman duniyar nan, duk abin da ke ciki, duk motocin nan, duk gidajen nan, duk kayan alatin nan, yanzu wannan raka'a ya fi sa. To shi tunanin shi abin da yake hange ne na kele-kele, amma wannan duk iska zai bi. Amma mun san wannan, ba wanda zai san cewa raka'atul fajr ya fi al-duniya da abin da ke cikin ta alheri ne. Amma cikin musulmi nawa suke aiwatar da shi ko kuma nawa ne suke ɗabbaka shi? Nana Aisha radiyallahu anha ta ce babu abin da annabi ya mayar da hankali wajen riƙo da ita da yawan naci a kai wajen yin ta kamar raka'atul fajr, domin ta fi duniya da abin da ke cikin ta alheri. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuto wasu kaburbura guda biyu. Da ya ga wannan kabari sai yake cewa wayannan kabarin su waye? Sai aka ce na wane ne da wane. Sai ce kun ga wayannan mutanen da suke cikin kabarin nan, wallahi raka'atul fajr ta fi musu duniya da abin da ke cikin ta. To amma a nan ne kake ganin cewa ba wani abu ne, amma idan ka riski kanka a kiyama, a lahira ko a kabari, sai ka gane cewa lamarin yana da girma. Wannan raka'atul fajr nan ya fi maka duniya da abin da ke cikin ta. Amma a yanzu ba za a gane haka ba. Amma mun sani cewa falalanta ya wuce duk abin da ake tunani. Amma nawa ne cikin musulmi suke ɗabbaka raka'atul fajr? Wani abin da zai iya yi shine in yayi ƙoƙari farillan ma ta samu, in ma farillan ta samu yayi ƙoƙari ma ta samu akan lokaci, bare kuma ya wani magana nafila ce ko raka'atul fajr. To shi yasa ya ce tace wannan fa mun sani amma ba ma aiki da shi. Sai ta kace ce mashi kunna na'lamu annana iza qulna subhanallah wa bihamdihi, mun fasan cewa in mun ce subhanallah wa bihamdihi mi'ata marra, mun san cewa idan mun faɗi subhanallah so 100, taghfiru lana zunubana, tana gafarta mana zunubanmu, tana sa wannan faɗin tana sa a gafarta mana zunubanmu. Mun san da wannan, amma ba ma aiki da shi.
Annabi ya faɗa cikin hadisi yana cewa kalimatani habibatani khafifatani alal lisani thaqilatani al mizani. Me ce? Subhanallahi wa bihamdi. Mun sani. Amma wani hadisi yake cewa subhanallahi alhamdulillah tamla'u ma baina samai wal ard. Subhanallah walhamdulillah ladanta yana cika tsakanin sama da ƙasa. Ko au tamla'an. A wani ruwaya ya zo da mufrad, wani ruwaya ya zo da musanna. Au tamla'an au tamla'u, tana cika mizani ko suna cikawa. Mun san wannan, an faɗa mana a sushuru masaki. Musulmi nawa ne suke yi? Mun sani ba ma yi. Kunna na'lam wala na'mal. Sai ta sake cewa kunna na'lamu anna man ada maridan tabi'ahu 70,000 malakin, ko tabi'ahu 70,000 malak. Mun san cewa idan mun ziyarci mara lafiya, mala'iku guda 70,000 sukan bi bayanmu suna yi mana addu'a. Wannan ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan wanda ya ziyarci mara lafiya, mala'iku 70,000 za su bi bayansa suna yi mishi addu'a. 70,000 fa suna yi maka addu'a saboda ziyartar mara lafiya. Akwai hadisi da ya tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam haqqul muslimi alal muslimi khamsun: raddu salam, sai me? Wa iyadatul marid. To wannan wa iyadatul marid din yana daga cikin hakkin musulmi akan musulmi. Nawa nawa ne idan an yi rashin lafiya zaka ga mutane ba za su je ba, wai tunanin shi in ya je gaishe da mara lafiya wa me ya riƙe a hannunsa? Har mara lafiya ya je rashin lafiyarsa, har a sallamo shi daga asibiti kuma ya sani sai ya ki zuwa saboda wai tunanin abin da zai ba mara lafiya. Kuma wallahi wani abin ba wai rashi ba ne, mugun rowa ne. A ko ba haka ba ne? Mugun rowa ne. Amma kuma waya lizimta maka cewa in zaka je gaishe mara lafiya sai ka bashi wani abu? Waya lizimta maka? Ai shimfiɗan fuska ya fi wa? An ce shimfiɗan fuska ya fi shimfiɗan wa? Tabarma. Ka gan shi ya ganka ya san cewa yana da muhimmanci a wajen ka zo ka gaishe shi, ya fi a ce ka ƙi zuwa gaishe shi. Mun fa san da wannan, amma nawa nawa ne idan an yi rashin lafiya za su ƙi zuwa? Har mutum ya dawo gida har ya warke a ƙi zuwa. Ko a masallaci ne za a ga wani ya rashin lafiya, ba kowa ma yake damuwa ba. Ko ma a ga mutum kwana biyu ba a ganin shi a masallaci, ba za ma a iya binciken cewa ko lafiya ba. Ba za a iya binciken cewa ko lafiya ba. Akwai wani mutum da muka taɓa waya da shi, yana yawan sallar juma'a a wannan masallacin. Kuma galibi idan yana sallah a masallacin nan, nan sahun gaba yake zama. Akwai zan da na taɓa daɗe bai zo masallacin nan ba. Kuma yanzu ma ya bar masallacin bai ma zuwa sallar juma'a, ban ma san dalili ba. Da na kira shi a waya nake cewa Alhaji lafiya na gaba da ganin ka masallaci, ce to kai kadai ka kira ni, amma na bakku ne in gwada hankalinku. Ya ce Malam Sa'idu bai kira da ba, wala wala ba, duk gaba ɗaya kwana biyu ban zo ba, amma ba wanda ya kira ni. Ya ce kai kaɗai ka kira ni. Kuma a wannan lokaci tsakanin ma kira na da kiran da daɗewan ya kai wata 5 fa. Wallahi ya kai wata 5 ban gan shi ba, kuma wallahi ba wanda ya kira mu ke kira shi cikin mu. Sai kawai wata rana na tsaya na yi tunani, ko sai na ce bari neman nan mutumin nan, kuma yana raye, kawai sai na buga mishi. Yana buga kawai sai ya daga. Ce Alhaji kwana biyu ba maganin ka a masallaci, kuma kullum kai ne a sahun gaba. Ya ce amma fushi ne, fushi ba dai da masallacin naku. To, eh? Na ƙwace ku. Ya ce ka yi haƙuri, abubuwa ne zuwa mutane wa yanzu abubuwa ba kana kusa da mutum kun da kun sosai ba, to sai ga abubuwan sai a hankali. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ga a masallacin shi ni ya duba ya ga bai ga mutum kwana biyu ba, sai ya yi bincike, lafiya lafiya lafiya, wani baya zuwa kwana biyu, ko yaya ne sai ya duba, kowane irin hali kake sai ya tambaya domin a je a binciki lamarinka, a duba ko wata matsala ne kuma a magance maka ita. Wannan duk yana daga cikin hakkin musulmi akan musulmi wajen kula. Mun san da wannan kuma akwai falala. To yanzu misali ma ka je ka ziyarci mara lafiya an baka lada, ko kuma mala'iku 70,000 sun maka addu'a. To ka gaya min kuma idan ka ɗauki nauyin mara lafiya. Ka gaya min ka ɗauki nauyin rashin lafiyar shi a ce gaba ɗaya ka ɗauka. Akwai mutanen da dama da suna rashin lafiya yau, mutuwa ko ya rage su yi. Amma za ka samu mutane nawa suke iya taimaka musu. Wasu za ka je ka samu ba su da ruwa a garuruwansu, sai fa Laraba daga can yankin Saudiya sun zo nan sun tattauna mana rijiyoyi, ga mu da manyan masu kuɗi a ƙasashen ƙasar nan. Za ka satar da ƙauyuka ne nan kusa kusa za ka samu ba su da ruwan sha. Amma ba za a iya samu wanda zai iya zuwa ya je gina wannan ba. Sai Larabawa daga nesan duniya sun taho sun yi wannan aikin. Mun taba zuwa mun gina wani bohol, mun taba zuwa mun gina wani bohol a nan a Sabon Ƙarshe. Wallahi Larabawa suka yi wannan aikin. Me suka turo? Wajen naira 800,000 suka sa aka yi musu wannan aikin. Larabawa suka yi wannan aikin. Amma ga su a gidaje wanda za ka je ka samu duk wasu ba su da lafiya, ba su da kuɗin magani. Babu wanda zai iya tallafa musu a yanayin da ake ciki. Kuma wannan abin da ka yana nan yana bin ka cikin rayuwarka. Saboda kai ma ɗin ba a san wani irin hali za ka yi shiga ko ahalinka nan gaba ba. To wannan duka yana daga cikin abin da wannan baiwa Allah ta faɗa, ta ce mun san wannan amma ba ma yi, mun sani ba ma yi. Sai ta sake cewa wa kunna na alamu anna sa'i alal armala kal mujahidi fi sabilillahi wa kas-sa'imi nahar alladhi la yafṭur wa kal qa'imi al-layli alladhi la kamar wayan hadisi alladhi la yanamu wa kal qa'imi al-layli alladhi la yanamu, in ban manta ba, au kama qalar rasul ko shikenan. Yace tace mun san cewa taimakon wacce take al'amara armala, wace ce al'amarala? Amrala wanda yake magana yake cewa armala wanda yake magana ita ke wacce mijinta ya mutu ya batta da yara. Mun san cewa dukkan wanda ya ɗauki jibinci lamuranta kaman wanda yake jihadi ne fi sabilillahi ladansa, sannan kaman wanda yake azumin dare ne, yake azumi da rana, ya dawwama wajen yin azumin baya sha. An gane ai, kaman asiyamul masrud kenan, wanda a ce zaka yi ta azumi ba za ka taɓa shan azumin ba, za ka yi ta yi kullum kullum sai in idi ya zo ko kuma za ka yi tafiya ka aji, amma da'ima haka kake yi. Sannan da wanda yake ƙiyamun laili baya bacci kullum sai ya tashi yayi. To wanda za a iya kwatanta ladansa da wanda ya ɗauki nauyin ya ke kiranta wacce take da aka mijinta ya mutu ya bata da marayu, to ladan sa in za a kwatanta to zai sai dai a kwatanta da wanda yake azumi baya shan azumin, kullum azumi yake tsawon rayuwarsa, kamar wancan.